Yi arangama tsakanin jami'an tsaron ƙasar Nijar da ƙasar Chadi a bakin iyakar ƙasashen guda biyu bayan da wani al'amari mai matuƙar rikitarwa ya faru tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan shine labarin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai, wanda wasu da dama daga cikin masu bibiyar mu sun turo man tambaya domin yin ƙarin haske akan wannan labari da kuma gaskiyar batu. Ga yadda al'amarin ya kasance. Da farko za mu yi amfani da wannan damar domin tura gargaɗi da jan hankali ga masu bibiyar mu. A matakin farko, akwai masu amfani da sunan tashar Zandar TV Cat a mabambantan wurare, wasu kuma suna amfani da bidiyon mu domin ɗorawa a shafukansu. A matakin farko, muna jan hankalin masu bibiyar mu akan su sani cewa Zandar TV Cat a halin yanzu ba ta da page a saman TikTok. Muna ɗora labaran mu ne kai tsaye samar Facebook da kuma YouTube. Baya da haka kuma, akwai masu ɗaukar labaran mu complete suna ɗorawa a shafukansu, musamman ma na TikTok. Abin da ya kamata ku gane a nan, muna da damar da za mu iya kai ƙaranku wajen TikTok ko kuma mu yi amfani da hanyoyi na sirri domin mu goge shafukanku ko kuma mu jaza muku wasu matsaltsalu wanda za ta kai ga rufe shafukanku. A matsayin ku na 'yan Nijar, ba mu da fata ko gurin mu ga shafukanku wanda kuka gina tsawon lokaci an goge shi kai tsaye ko kuma ya samu matsala. Saboda haka muke gargaɗin ku akan ku daina, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dawo kan batunmu na labari. A ranar 16 ga watan 8 shekarar 2026, wasu kafofin yaɗa labarai suka bayyana cewa an yi arangama tsakanin sojojin ƙasar Chadi da na ƙasar Nijar a bakin iyakar ƙasashen guda biyu. Hakan ya biyo bayan wani hari da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka kai sansanin sojoji na Sigidam wanda yake arewacin ƙasar, musamman ma kusa da iyakar Libya da Nijar da kuma ƙasar Chadi. Wannan shine babban abin da ya ɗore ma mutane kai akan menene ya kawo haka. A labaran da muka samu, ko kuma kamar yadda rahotannin suka yawo a kafofin yaɗa labarai, an bayyana cewa ɓangarorin guda biyu sun zargi junansu da ɓoye wasu daga cikin makiya ko masu adawa da gwamnatocin ƙasashen guda biyu. A matakin farko, Nijar ce aka bayyana cewa tana zargin ƙasar Chadi da ɓoye ƙungiyoyi na FPL ko kuma ƙungiyoyin nan masu ikirarin kare muradi na tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohammed, wanda suka kawo hari a ƙarshen mako ko ranar Asabar ɗin da ta gabata a sansanin sojoji na Sigidim, duk da cewa ba su da daɗi ba kuma harin bai wani tasiri ba ko babbar ɓanna ga jami'an tsaro ba. A ƙoƙarin mayar da martani ko nema na wannan maharan da jami'an tsaron FDS na ƙasar Nijar suke a arewacin ƙasar ko bakin iyakar ƙasashen guda uku, sun zargi ƙasar Chadi da ba ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai mafaka, har ma ta kasance jami'an tsaron ƙasar na Nijar suna zargin cewa akwai sansanansu wanda ƙasar Chadi tana da masaniya a kai tsawon lokaci, ko kuma kai tsaye ita ce take ba su mafaka saboda wasu dalilai na domin muradai na ɓangarorin guda biyu. Ba dai samu musayar wuta ko buɗewar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, haka zalika cacar baki ce kawai abin ya kasance, wato babu buɗe wuta ko rikici wanda ya kai ga amfani da makamai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Baya da haka kuma, rahoton ya ce jami'an tsaron ƙasar Nijar sun so su yi iya ƙoƙarinsu domin su ga sun shiga ƙasar Chadi domin kamo wannan mahara wanda suka kawo hari a sansanin sojoji na ƙasar ta Nijar wanda yake arewacin ƙasar, ko kuma mu ce bakin iyakoki na ƙasashe guda uku. Sai dai jami'an tsaron ƙasar Chadi ba su ba da haɗin kai ko goyon baya ga jami'an tsaron Nijar ba, wanda hakan ya sanya aka samu sa'insa tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk da cewa abin bai kai matakin ƙoli ba. Sai dai kuma kafin ka ce kwabo, a ranar jiya da maraice, kakaki ko babban hafsan sojoji na ƙasar Chadi ya zo ya musanta wannan labarin, inda ya bayyana cewa rahoton da ake yaɗawa a kafofin yaɗa labarai an ƙirƙire shi ne kawai domin kawo rashin jituwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, imma jami'ai imma farar hula na ƙasashe ko al'ummomin ƙasashen wanda suke da dogon tarihi na alaƙa tsakankaninsu. Ya ƙara da cewa wannan kalamai ko irin rahoto wanda ake ƙirƙirawa ƙirƙirarren abu ya sha yin tasiri da kuma kawo rashin jituwa tsakanin ƙasashe a lokuta daban-daban. Ya bayyana cewa a wannan lokaci al'umma sun waye kuma kowa ya san irin labari wanda ya kamata a tsaya a saurara. A taƙaice dai ya karyata wannan labarin kai tsaye da kuma jan hankalin mutane akan nisantar sauraron labarai na jita-jita. Ya bayyana cewa alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Chadi alaƙa ce wadda take da kyau har izuwa wannan lokaci. Duk da cewa akwai rashin fahimta tsakanin ƙasashen guda biyu a wani fanni, amma dangantaka ta 'yan uwantaka da kuma yaƙi da matsantsalu iri ɗaya wanda ƙasashen suke a halin yanzu ya haɗa su, kuma akwai matuƙar fahimtar juna tsakankaninsu. Duk da cewa akwai ababe wanda a bainar jama'a yake ake ganin kamar cewa akwai saɓani tsakanin ƙasashen guda biyu, amma akwai kyakkyawar alaƙa da fahimtar juna tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya ƙara bayyana cewa ya kamata al'umma su ƙaurace ma bibiya ko sauraron wannan labarin kai tsaye, duk wani labari wanda suka fahimci cewa labari ne wanda yake da hanya ko manufar kawo rikici ko saɓani tsakanin ƙasashe. A taƙaice dai ya tabbatar da cewa ƙasashen guda biyu suna nan daram cikin alaƙar su mai kyau. Baya da haka kuma, babu wani sa'insa wanda ya faru a iyakokin ƙasashen guda biyu.
A gefe guda kuma, Nijar ko makusantan gwamnati na CNSP ba su hoto sun gaskata ko ƙaryata labarin ba har zuwa lokacin da muke ɗaukar wannan bidiyon. Wanda wannan shine kawo shakku, duk da cewa babban hafsan sojoji na ƙasar Chadi sama da awa 24 da suka gabata ya jawabe na ƙaryata wannan labari. Wanda wasu suke gani cewa ba shakka akwai wani makamancin wannan abu da ya faru wanda bai ma hukumomi na ƙasar Nijar daɗi ba. Duba da yadda tsawon lokaci ake zargin cewa ƙasar Chadi tana ci gaba da aiki ga wasu ƙasashen Turawa, musamman a ci gaba da raya ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu adawa da mulki na shugabannin ƙungiyar AES. Wanda ake ganin cewa wannan shine dalilin da ya sanya hukumomi na ƙasar Nijar tsawon lokaci suke kawaici da kuma rufe ido akan wasu ababe wanda suke da tabbaci wanda ƙasar Chadi take aikatawa a ƙarƙashin ƙasa. Wannan labari dai za mu iya cewa zargi ne, bai tabbata gaskiya 100% ba, duk da jami'an tsaro na ƙasar Nijar ba su hoto sun tabbatar da wannan labari ba. Kasantuwar sama da awa 24 har zuwa wannan lokaci da jami'an tsaron ƙasar Nijar ba su hoto sun ƙaryata labarin ba. Wannan shine babban abin da ya kawo shakku ga wannan jita-jita da kuma gaskata cewa ba shakka akwai makamancin wannan abu wanda ya faru a iyakokin ƙasashen guda biyu, ko kuma mace guda uku. Idan muka diba gefe guda kuma, sama da shekara da rabi ake zargin cewa ƙasar Chadi tana ɓoye wasu daga cikin jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda ake ganin cewa akwai kuɗaɗe wanda ake aikowa ko biyan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta hannun ƙasar. Manazarta da masu sharhi akan batu na tsaro a yankin Sahel suna ma ƙasar Chadi kallon kura da fatar akuya, duba da yadda take gudanar da abubuwanta a bainar jama'a kamar wata mai gaskiya, amma a ƙarƙashin ƙasa babban aikin mugunta ne take gumama ƙasashen yankin Sahel. Duba da yanzu tana daga cikin ƙasashen da suke da babbar rawa wadda ake takawa, musamman ma iyakokinta, wajen kawo hare-hare ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa ita ma ƙasar ta Chadi ba ta tsira daga hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba, musamman ma masu ikirarin jihadi, amma har zuwa yanzu ba ta yarda cewa Allah ɗaya ne ba ta tsaya a yi yaƙin wannan domin magance babbar matsalar da take addabar Sahel.
Vous savez, le projet du pétrole dans le nord de la région d'Agadez ne date pas d'aujourd'hui. C'est un vieux projet qui a connu beaucoup d'évolutions en dents de scie. Maintenant, on peut que apprécier que l'Algérie s'est réveillée. Cette fois-ci, elle est venue avec du concret, puisque j'ai vu des engins, des conteneurs qu'elle a amenés pour procéder à l'exploration de cette zone, puisque c'est une zone, d'après certaines études préliminaires, elle regorge de près de 100 milliards de barils de pétrole. Si on arrive à concrétiser ça avec l'Algérie, le Niger est rentré dans le grand cercle des pays producteurs du pétrole. Et maintenant, avec la route du gazoduc, avec le Nigeria, je pense que maintenant, on a l'impression que l'Algérie est en train de faire du concret. Peut-être elle s'est avisée, elle a compris que pour raffermir bien ses relations avec ses pays voisins, il faut aller faire du concret, concrétiser certains vieux projets, les réchauffer. Maintenant, ils veulent confirmer et essayer de conclure un contrat de partage avec le Niger. Puisque le Niger, il faut se dire la vérité, on n'a pas pour le moment les moyens de financer ces travaux. Certainement, l'Algérie, elle qui a des moyens, elle va financer. Et après, on va faire un contrat de partage comme on a fait avec la Chine dans le domaine du pétrole brut. Je pense que c'est une bonne chose pour le Niger. Ça peut aider au développement économique et social du pays si le projet est bien géré et le contrat se fait dans les intérêts des deux pays, que ce soit un contrat gagnant-gagnant, il ne faut pas que ce soit un contrat unilatéral, que c'est la partie, il ne faut pas que ce soit comme on l'a fait avec l'uranium entre la France et le Niger. Je pense cette fois-ci, compte tenu de l'évolution des choses, ce contrat sera bénéfique aux deux pays. C'est qu'on souhaite que la partie nigérienne soit vigilante, qu'elle soit présente avec des experts qui s'y connaissent dans le domaine pour ne pas se faire griser comme par le passé avec les autres contrats, avec les autres pays. L'essentiel qu'on respecte notre souveraineté, qu'on respecte notre manière de voir les choses et que peut-être elle va mettre fin à ces incursions qui nous viennent souvent d'Alger, du Tchad ou bien de la Libye, qui viennent endommager le pipeline là, qui chaque fois le pipeline est endommagé. Quand on essaie d'analyser, voir d'où ça vient, souvent ça vient soit d'Alger, soit du Tchad ou de la Libye.
Je pense avec ces accords de coopération, elle va aider, puisque j'ai vu déjà, elle a fait un don de quatre hélicoptères au Niger, deux de combat et deux de porteurs de troupes. Ça veut dire qu'elle est prête à renforcer la sécurité pour elle-même sécuriser ses investissements dans le nord du Niger. Donc, c'est ce qui vient de se passer, ça préjuge que l'Algérie est décidée à aider à sécuriser le nord à cause de ces investissements qu'elle veut faire dans le nord pour exploiter le pétrole nigérien.